A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa karim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magunguna da muka haɗa, duk inda suke a duniya za su tura mana sako na katta kwana ko kuma su yi mana magana ta WhatsApp. Allah shi datar da mu. Akwai taimako da muka ba da da daɗewa, zai kusan shekara ɗaya yanzu ko wani abu makamancin haka, akan abin da ya shafi gudawa. Gudawa wato zawo. A duk mutumin da yake fama da wannan matsala ta gudawa, mun ba da wancan taimako a wancan lokaci, muka ce duk mutumin da yake fama da wannan ya ɗibi wannan gari ya zuba shi a cikin ruwan sanyi, ƙaramin cokali, ya sha, a ba shi awa 2 zuwa awa 3. In Allah da gudawan nan kowace iri ce, ko ta zawo da amai ce, za ta tsaya. Mutane da dama sun gwargwada, kuma alhamdulillahi mun samu wayoyi, ba mu san iyakan wayoyin da muka samu akan wannan taimako ba. To sakamakon update, wato an ana ta sabunta al'amura, to shi yasa muka ce bari mu ƙara bayarwa domin abin ya ƙara yaɗuwa cikin al'umma, domin ku taimaka ma 'yan uwanku. Kai ma da datar da kake sawa kake kallo, ka ɗauki wannan bidiyo ka tura shi ga wasu wanda suka yi amfani da shi, har bayan rayuwarka kai ma kana da naka tagomashin. Shine kukar miya, kuka da ake daka ta, ganyen kuka da ake ɗebo shi ya bushe, a daka shi, a riƙa ɗiba ana miya da shi. Shine muka ce duk mutumin da yake fama da gudawa ta zawo, zawon nan ya ki tsayawa kwana ɗaya, kwana biyu, kai ko magani ka sha aka baka wani magani ko na wankin ciki ko na waye, zawo ya ɓarke kwana ɗaya, kwana biyu, uku, abu ya ki tsayawa, a samu ruwan sanyi a glass cup haka, ƙaramin kofi, sai a ɗebo kukar miya, ƙaramin cokali, ƙaramin cokali, sai a cikin shi a zuba, a juya, a baka ka sha. Idan aka samu awa 24 zawon bai tsaya ba, a ƙara ɗebo ƙaramin cokali, a ƙara zubawa a ruwa, ruwan sanyi, glass cup, a juya, a ba mutum ya sha. Bi izinin lahi rabbi, ko a asibiti mutum yake kwance gudawa take tsayawa, a ɗauko shi a dawo da shi gida. Ba asibitin za a je a kai musu kukar miya ba, a dawo da shi, a ɗauko kukar miya da kakkiyar kuka tankaɗaɗɗiya, a ɗebo a zuba ba shi ya sha, zai miƙe cikin yadda Allah. Wasu bayan Allah ne suka nemi taimako da Allah ƙara yaɗa shi, shi yasa muka ƙara sabunta shi. Da fata Allah subhanahu wataala ya warkar da marasa lafiyar mu. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.